G-Fresh ya fara bi kasuwanni yana daka 'yan daudu. Malam Alƙali Zaria ya ja Allah ya isa wanda suka mai bidiyon fito. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa ya fara bi kasuwa-kasuwa da dorinarsa yana neman 'yan daudu da zai buga. Lallai G-Fresh Kano State Material dai dama ya bayyana wa duniya cewa nan kusa zai fara daka 'yan daudu, duk inda ya kama su to sai ɗan buzunsu. Inda halin yanzu Kano State Material ya tabbatarwa da mutane cewa lalle shi ya cika mai magana ɗaya, domin kuwa an ga G-Fresh da dorina a kasuwa. Wannan dorina dai da aka gan shi da ita yana yawo, ya ce idan ya kama ɗan daudu fa to sai ɗan buzunsa dole ya suburbuɗe ɗan daudu, sannan kuma ya zazzana ɗan daudu saboda ya tsani 'yan daudu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
G-Fresh Alamin Kano.
Wai ina mai ayaban ne?
Mai ba?
Nuno su, nuno su.
Ina mai ayaban?
Ina mai ayaban yake?
Ina mai ayaban? Ah!
Shi ne. Shi ne mai ayaba. Ka nuna wannan ayabar. An ce a nan ariyar Hotoro mun samu rahoto a Hotoro cewar a wajen mai wannan ayabar, nuna ayaban nan da kyau.
An nuno ta.
Ka gane?
Eh.
‘Yan daudu suna zuwa. Ka gane, ni ina son in samu ɗan daudu na mai.
Ko mai rikencen ne?
Mai ciki ɗaya.
Ko mai rikencen ne?
Na ga wani da ya biyo ta baya na ɗan daudu. Ke ma ‘yan daudu suna zuwa gurin ka. Ɗan daudu, ɗan daudu, ɗan daudu. Wani ya muryan mata mana.
Suna zuwa.
Wani ya muryan mata mana.
Ga wani rashin lafiya.
Wani ya muryan mata mana. Wani ya muryan mata.
G-Fresh.
A Hotoro kenan. Kai, kai.
G-Fresh.
Kai, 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 kai.
Ke ta 200.
Wai kyautar 200,000 ko naira 200? Ai ni ya ba wa, kawo nan.
Kawo nan. Ban mai kayansa. A ban mai kayansa.
Wannan fans ɗinka ne ya zo wucewa, ya ganka ya tsaya, ya wuce ya dawo, ya ganka ya ma kyauta.
A ban mai kayansa.
To na gode sosai. Wancan yaron, zo kai ɗan yaron nan, zo. Zo, zo, zo.
Zo ɗan mala.
Kano State Material.
Ka ce an gode kai, zo. Zo. Ka ce G-Fresh kana godiya.
Tafi da hima ne ya tafi kai kai. 200 kana kana.
Delu ta tsine wa Garba. Delu ta tsine abin ta ta jirgi abin ta ta tsine wa Garba. Delu ta tsine wa Garba. Zalbalulun Garba. Wai baya aiki. Zalbalulun Garba. Zalbalulun Garba. Garba. Zalbalulun Garba. Wai baya aiki. Zalbalulun Garba. Wai baya ta.
Ga yaran Maiduguri fa.
Ehe, mun zo tun daga Maiduguri.
Wallahi biyo ni suka yi.
Mun zo ganin Jifra.
Ina Maidugurin ba su samu gani na ba.
Ne da farin jini.
To.
Uban mu ne kuma dole mu biyo shi.
Kai.
Ina bulala dukan 'yan daudu.
Ga bulalan 'yan daudu nan, kai uban mu sai da kai.
Kai.
Allah bar mana kai jagora mu da mu. Masu mai maganin ɗan daudu.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine Malam Alƙali Zaria fa ya ja Allah ya isa ga waɗanda suka haɗa masa bidiyo yana fito. A kwanan nan dai an yi wata waƙa mai PP na fito wanda ake yayinta a shafukan sada zumunta na TikTok. To sai da kuma Malam Alƙali Zaria ya ce Allah ya isa bai yafe ba ga duk wanda ya yi masa wannan faifan bidiyo na fito. Wanda hakan ne ya tabbatar da cewa an haɗa wa malamin bidiyo. Lalle akwai ɓata gari wanda suke zuwa su yanki bidiyon malamai su hahaɗa abin da za su haɗa saboda a zagi malaman ko kuma a ci mutuncinsu. Inda Malam Alƙali Zaria ya ce ya ja Allah ya isa kuma baya ba zai yafe wa duk wanda suka haɗa masa wannan abun ba, za su haɗu a gurin Allah. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yanzu ba ka gani wata ma masifa ce ta fito yanzu ba, amma dai yayin waƙa yanzu yayin fito ake hakan sai ga mutane sun koma fito.
Bala'i shedan ne.
Shedan wa man ya'shu an zikr rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wallahi sai Allah ya tace ɗinka da shedan.
Ta fito.
Kai ta fito ko ka zauna kai kaɗai, ga yunwa ga waƙa. Ga mutum yana jin yunwa yana waƙa, to bai ambaci Allah ba.
Wallahi wallahi.
Shi Allah bai barin mutum ba abin yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ƴan uwa al'ummar musulmi, duk wanda bai so shedanu su ritsa shi, to ya ci ambatan Allah. Daga nasiha akan fito fa, daga nasiha akan fito, illar fito suka ce akai ma kaji irin shi. Sai gani ina ta fito, amma za mu haɗa a lahira. Allah zai ware waɗanda suka yi fitan da waɗanda suka sami fitan, duk za mu haɗa a lahira insha Allah. Allah ka tausaya mana. Yanzu wata annoba ce ta zo, wata waƙa wai taliya, sai ta zo ta sa masa MP3. Shi ba taliya ya siyo ba, ki zo ki kunna mishi waƙar taliya. Ka ji ko? Ka ji ko? Ka yadda da magana ta ko? Kun san yanzu yan social media masharanta ne. Wata waƙar ma muna ji dole mu haƙura da ita, dan ƙarshen ta za a je a yanke a ce ni ma na koma waƙar taliya. Ku ji tsoron Allah. Daga nasiha akan fito fa, daga nasiha akan fito, illar fito suka ce akai ma kaji irin shi. Sai gani ina ta fito, amma za mu haɗa a lahira. Allah zai ware waɗanda suka yi fitan da waɗanda suka sami fitan, duk za mu haɗa a lahira insha Allah. Allah ka tausaya mana.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin. Amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa G-Fresh ya fara bi kasuwanni yana dukan 'yan daudu. Inda a halin yanzu dai duk inda aka ga 'yan daudun ma kiransa ake a waya ya zo ya daka su, saboda ya tsane su, abin da suke ya saɓa wa shari'ar musulunci. Inda G-Fresh yana ƙara nema da a zo a samu al'umma a zaunar da su a musu wa'azi, sannan kuma manya-manyan ƙasar ya kamata su fito su yi faɗa da 'yan daudu. Kana daga nan kuma sai Malam Alƙali Zaria ya ja Allah ya isa, inda ya ce duk wanda suka haɗa masa bidiyo na fito bai yafe musu ba, za su haɗa gurin Allah. Inda hakan ne fa abubuwan suka rincaɓe. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.